Da hikima. Wanda yake rarrauna shine jagoran saurayen gaba ɗaya. Aka zo aka kawo ga su, Namaruzu ya fito ce suna yana, aka ce ka gan su nan inda suke layin nan ba su kauce ba su ne. Yace kai Ibrahim ka rena ni ma, yanzu yan wa'annan abubuwan da su zan yi. Ce to ka bari ka gama da su, Allah ne yace rundunarsa ce. Ai ta Allah ce rundunar, ni ba ta bace. Ka fara gama da wannan. Ice to fa in na gama da ita na gama da shi. Ice eh na yadda. Sai bai mutanensa umarni cewa a kashe wa'annan saurayen. Wallahi in ka kara sauran sai ya riƙe wutar ya zuƙe ta icinye itacen, sai ya kama hannunka, sai ya fara shiga cikin hannunka. Nan ɗin mutum zai shiga, sauran ya fito, wani ta idanka zai fito. Duk a taƙaice gagawakin mutane nan da yawa gun ya zama hadar maut. Duk wanda ije gun bai koma gida ba. Amma shi Namaruzu sai Allah ce kar a taba shi, ije gida. Sai da ije gida Annabi Ibrahim ije garin da saurayen nan ko ɗaya bai mutu ba a cikin su. Aka fito da shi ya ce ya Namaruzu, Ubangiji ya ce a saurayen nan zaɓi ɗaya wanda kake so, da ɗaya za ka kai ma. Ya duba sai ce to wannan mara fiffiken guda ɗaya da shi zan kuma kumandan ya ɗauka bai sani ba. Sai ya ɗauki mayaƙin saboda yana ganin sa kamar ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, kuma shi yake ba da umarni. Wato ya ji tsoron Allah. Shi sa Allah ya tashi abu sai ya baka abin da ba yanda zaka yi da shi. Kaga sauro sauro wannan dan Allah ya nuna mana izza irin tasa. Ce to gashi nan ƙarshe dai in datse in shiga ta hancinsa izo kansa nan ya tsaya. Shi sa Annabi Muhammadu ya ce wallahi in Allah bai hore ma kuda ba ba yanda zaka yi da shi, kuda wannan da kake renawa. Kaga shi wannan tsakiyar kansa ya shiga, ya ciji nan, ya doki nan, ya duk ya farfashe kansa, duk ya lalata jikinsa, sai ya rinka wari. Shedan a lokacin yana bayyana, ya zo gun kaɗan daga cikin waɗanda suke riƙe da shi Namaruzu. Yace to ku jama'a wannan kun ce Allah ku ne, kuma Allah kansa ina wari di ya fara ɗoyi, bai kamata ba. Ni na wani kai na azurfa mai kyau, a samu mai zafin nama ana filla kan a dasa masa. Ka je ta gurguwar shawara, ta sai yake a kashe shi. Aka zo a gane murni ce to wannan ya faɗi wannan ko rabu da shi ma.
Za a bai kan taiwa jini ya riƙe ce gani.
Sai jini, sai uwar jiki ta faɗi. Suka ce kai dama ka ce eh na ce ku kashe ni. Ana biyo sai hu da garu sai fita ya ta dariya a daji. To sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ike cewa Allah ya tura shedan. Kai shedan bai da rabo, la'ananne. Allah ya tura mai shedan, Allah ya ce kai wani abu da ya ji daɗin abin da kai, me kake so Allah ima? Sai ce me Allah baya so a cikin al'umma? Ka ji wani tsinanne. Me kun ya ce rahama? Ka san Allah sai iya biya ba ruwan Allah. Amma Allah sai ce me Allah baya so al'umma? Sai Jibril ya ce baya son kyakyacewa da dariya akan illa ta samu dan uwanka. Sai ce to ni kuma ina so da illa ta samu dan uwa in sa ai ta dariya. Ka ji abin da ya zaba. Duk wannan abin da ya bai an zo da alfarma za a yi masa ya tsaya wancan abin. Yake ne ya mutu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ma wafatinsa ya taho. To ka'ida Annabi Ibrahim baya cin abinci kadai. A tarihinsa an ka ɗauki ƙisasul anbiya'i a ra'isul majalis babun tarih na Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai taɓa cin abinci kadai ba a rayuwarsa. Kullum hannunsa aka kishi Annabi Ibrahim yana cewa ma Allah kar ka ban abin da zan ba zan bai wani ba, Allah kar ka ban abin da ni kadai zan ci ba zan bai wani ba shi ba. Wannan magana Annabi Ibrahim kenan. To da ita shi ka'idar sai inan sai ije mil 3 mil 2 sai ya ga bako sai ya ce kai daga ina? Ce ai ni abin sabil ni dan tafarki ne. Sai ya ce alhamdulillah kai na zo ne ma zo mu je mu ci abinci, ku zo ku ci abinci kuma kyautata maka shi Annabi Ibrahim. To na irin wannan fita da yayi sai ga wani dattijo a lokacin Annabi Ibrahim an ce shekararsa 120, aka ce shekararsa 130 a duniya gaba ɗaya. To yana ɗan shekara 130 sai ga wani tsoho irin shekarunsa ɗaya, ya ga tsohon nan da ƙyar yake tafiya. Sai ce dattijo daga ina? Ice ni matafiyi ne nake neman masauki. Ice ka samu zo mu je. In riƙon suka zo da shi har izuwa farfajiyarsa ga ɗakin Annabi Ibrahim wanda ba a shiga, ɗakin wahayi ne. Sai ajiye shi a wani ɗaki. Ya je ya ɗauko masa abinci kama yi sai ga tsohon yana cin abinci, abincin yana burtsowa duk ina ɓata ma jiki nan. Annabi Ibrahim shi kuma baya son mutuwa gaba ɗaya a rayuwarsa. Sai ce dattijo mai sunanka? Sai ce ni baƙo ne. Sai ce ka daɗe a duniya? A ce shekara ta 130. Sai ce to ka gani mako shekaru na haka, Allah kar ka bari in kamar wannan tsohon ya zama ina cin abinci ina dawa ba zan ji ma daɗin abincin ba. Shi baya son mutuwa kuma sai ya fara burin Allah ya ɗauke shi koma gunsa. Da ya irin wannan tsufan da za a kyamace shi kware ya koma zuwa ga Allahnsa. To wannan tsohon Annabi Ibrahim ya fita, Saratu sai ta leƙo ita da ɗanta Annabi Ishaqa. Tana leƙowa sai ta ga jikin wannan tsohon wasu fuka-fukai suna kaɗa, ashe mala'ika Azra'ilu ne alaihi salatu wasalam. Sai ta fashe da kuka.
Tana fashe da kuka, wannan bako sai ya tashi yana zuwa bayan ɗaki, sai faɗa ɗakin da ba a shiga na wahayi. Annabi Ibrahim zo ga Sara tana kuka, Ishaqa yana kuka, sai ce, "Ah, ina bako na? Na je in ɗauko ma abubuwa, gashi kun zo kuna kuka kan idansa ya tafi. Ku daina irin wannan." Ya shiga ɗaki kawai sai ga bako a ciki, sai ce, "Ah, dattijo, ba a shigowa nan ɗaki, nan ɗaki ne na gane na ɗakin munajati ne." Sai ce, "Ai ni ma munajatin zami." Sai ce, "Da wa za ku ice da kai?" Ice, "To kai waye kai?" Ice, "Ni ne Azra'ili." Ce, "Ha, ba kai ne Azra'ili ba, in kuma kai ne me ka zo yi?" To ai gaskiya ne ko har ya tambaye shi ai. Eh, sai ce, "Zuwa ne in tambaye ka." Sai ce, "To me za ka tambaye ni?" Sai ce, "Iya kwanukan da Allah zai tsaro ma ya tsaro ma shine 130 shekarunka, shekarun mutuwa ka kenan." Sai ce, "To gaskiya ban yadda kai Azra'ilu bane." Sai ce, "To rufe idanka." Annabi Ibrahim sai rufe, sai ce, "Buɗe." Sai buɗe, sai gan shi a siffar da yake ɗaukar ran kafirai da munafukai. Annabi Ibrahim ya haka zai faɗi, hajijiya ta riƙe shi saboda yanayin ganin wannan mala'ikan. Ya dafa wani guri ya durƙusa ya shiru. Can sai ce da Annabi Ibrahim, "Buɗe idanka." Shiru. "Buɗe idanka." Can Annabi Ibrahim sai nutsuwarsa ta dawo. Sai ce, "To kaga siffa ta ɗazi?" Ce, "To kuma rufewa." Sai ce, "A ta isa ma." Ya ce, "A rufe, wannan mai daɗi ce." Ya rufe, ya fito ba a siffar da yake ɗaukar ran annabawa da mutanen kirki. Sai ya a guje rungume shi, sai ce, "Wannan siffa ta ka tayi." Sai ce, "To a ita za a ɗauran ka." Ice, "Da Allah a ya za ka ɗauki raina in samu sassauci?" Sai ce, "To kai alwala, kai sujada gaban Allah, a nan ne kawai ake samun sassauci. Amma bar da wannan ana ɗanɗana ta koyaya, amma a nan wajen a bigiran wannan sujada da ke aka ɗauki ranka aka to shine za ka samu sassauci." Na Ibrahim ya alwala, shiga ɗaki, ya sallah raka'a biyu, goshin sai da ƙasa, yace, "Azra'ilu, zo kai aikinka." Ya ɗauki ransa yana nan a haka sai da ya kwana 3. Idan Ishaqa ya leƙo, kwatankwacin yadda aka yi wa Annabi Suleiman, idan ya leƙo zai ga babansa a sujada. Mata ta ce, "To wannan sujada ta ki karewa, ai ta yin ta guda ɗaya." Ta zo tana taɓa, sai ya bingire haka, a ya rasu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya wafati yana ɗan shekara 130 daidai wa daida. To lokaci ya yi ko? In an tashi sai a tashi kan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa an sani ya haifi ya'ya guda biyu, Annabi Yaquba, li'annahu ta'aquba, an kiransa Yaqub saboda a ka'ida shine wanda mahaifiyarsa ta ciki guda biyu da Isu da Yaqub. To suka rinka magana, sai Allah ya sa a juya mahaifar, shi na farkon ya koma ba, sai ake ce mai Yaqub. Wannan ijin kiri shine wa a ciki, amma kuma sai ya zama kane a wajen fitowa. Isu kuma an kiransa Isu saboda asa akihi ko akoho, ya saba wa dan uwansa tun a ciki, sai aka kira suna Isu, mai sabo na sadin ne. Da aka haife su wa'annan guda biyun, uwa ɗaya uba ɗaya, Annabi Ishaqa. Wannan fannin sa aka sami Yahudawa, wannan fannin sa Nasara suka fita. Wannan shi ya haifi ɗan Rum. Rum sunan ɗansa ne ai, shi ya kafa Roma, Italiya gaba ɗayanta. Wato in mun zo da ike akwai waje waje, tsari tsari, kowanne da yanda ike. Shi kuma wannan Yaquba da ya taso, saboda rigima tsakaninsa da ɗan uwansa, sai mahaifiyar ta ce, "Kaga, ta bugun ƴan uwana can, ka je ka zauna a nan." Saboda haka itashi ya tafi can. Yana zuwa can sai ƴan uwar ta ce, "To kaga, zan baka ƴaƴa na guda biyu, ka auri ɗaya." Sai ya auri Rahila, ta haifi Yusufa, ta haifi Bunyaminu. Sai ta ce, "Ko kana son ɗaya?" Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da Rahila da ɗaya. Sai ce, "Ina so." Sai aka ce, "Za ka yi kiwo shekara 10." Ice zai. Sai aka bashi yau wannan. Sai ta haifi Lawi, ta haifi Yahuza. Sai aka ɗauko kuyangi guda biyu, sai aka ƙarawa Annabi Yaƙub. Sai wannan ta haifi guda huɗu, wannan huɗu suka zama su 12. In mun zo za a je daki ɗakin su, kowanne akwai inda tsarin sa yake akwai. Yawa, saboda haka Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. To shikenan ko? Eh, akwai tambaya ba yawa ko?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Abinda aka fara, Ubangiji Allah ya ba mu ikon riƙewa. To akwai tambaya dai da yawa, sai dai wanda bai ji an karanta tambayar sa ba sai dai ya haƙuri, kuma sai nan da sati mai zuwa insha Allah. A tambaya ta farko malam tana cewa, malam, mutum ne ya saki matan shi tana cikin jinin biki, shin ya halasta wannan sakin?
To idan mutum matarsa tana cikin jinin biki ko tana cikin haila, duk ɗaya ne. Dokar da wannan take da shi, shi wannan take da shi, illa dai kawai akwai ɗan wasu abubuwa kaɗan. Sakin dai Allah ya hana ai, manzon Allah ya hana ai.
Abin da aka ce tsare sakin, in jinin ya ɗauke ko izartar da shi ko ijanye shi, shi ke hadisan manzon Allah. Malaman fiqh suka ce saki yayi, kawai saki ta saku. Su ba su yi la'akari da wannan jinin ba saboda wasu hadisai da suke riko su kuma da su na daban. Amma dai gaskiyar magana inda malamai suka fi tafiya ya tsare sakin, kamar inda Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin haila. Aka Umar ya ga Annabi sai ce ka ce ya tsare sakin, in ta gama ko imai da ita ko izartar da shi. Ma'ana ko ce to ke ma'aiki ya ce ya tsare saki, saboda haka sakin biyo ba kenan, saboda haka ba saki tsakaninmu da ke. Ko kuma ya ce a tsare saki sai kin gama jini kin gama ciki, to yanzu na zartar miki da shi kin saku. Kaga an bashi dama kenan guda biyu. To gaskiya amma ka ɗauki fikihu, duk fikihu in ka ɗauke shi ba wani bambanci. Kawai sun ce saki ta saku, in ka saki matarka tana haila ko tana nifasi ta saku kawai, mutukar da hankali a kanka ba haukacewa kai ba. So abin da suka ce kenan. To duk wanda ya ɗauka kuma shi kenan.
A tambaya ta biyu ce muna cikin jam'i na sallah na la'asar, sai an yi mun tafi abin sallah raka'a na biyu, sai kuma mun yi sajada, sai wani daga cikin mamu sai ya dago, sai ya kabbara da ƙarfi, sai muka ji kamar ko liman din ne ya dago, sai mu muka dago. To malam, liman ya ɗauke mana ko kuma a'a sai mun rama wannan raka'an da ya?
Idan na fahimci tambayar taka, sallah ake ba a buɗe suke ba, a buɗe suke ga liman ga su, sai liman bai ɗago ba mamu kawai sai ce sai kabbara ko? Eh, shi ne ai, shi liman bai ɗago ba kenan. Yauwa, a ruku'i ko? To abin da za su yi sai su koma ruku'in su tsaya har liman ya ɗago. Liman ya ɗauke musu wannan. Da kamar a ce ai inda liman ba zai ɗauke ba, a ce liman ya ɗago daga ruku'i ba su ɗago ba, ya tafi sujjada suna ruku'i, ya da in ya kai ta biyun in suka ɗago wannan raka'a za su jefar da ita ne. Sallar su tana nan ba ɓaci ce ba, amma za su jefar da wannan sallah wacce ruku'i ya tsere musu da liman. Saboda haka sai su dawo sun yi sallama sai su rama waccan sallar da suka yi ƙari kenan a cikinta ko? To kaji yanda za su. Amma shi dangane da wannan mutumin da ya in dai a kusa da liman yake haka ta faru shi kenan, amma idan a nesa da liman yake to malamai sun ce wannan sallar tasa ta lalace, don ba a ce bi limami daga nesa ba. Ka san kullum abin da ake faɗa kenan, ba wani nasin da iya da ana sallah nan ka koma can ka yi. Duk malamin da ka tambaya wallahi ba zai iya baka fatawa haka ba. In ya baka san rai ne da ya ka ce to Allah gafarta malam, a wani littafi a gani ana sallah a nan ka bi can? Ya ce ma babu, saboda sau farilla ne, wajibi ne, ba sunna ba ne. To ɗaukar sau muke sunna, misali ma muke ɗaukar sa. Dan za ga nan gashi bai cika mutum zai sallah a can, kuma in ka gaya ma ba zai yadda ba. Wani ma ce kai nake wa, kai dai kai taka kawai, haka zai ce maka. Kaga nasihar bai karɓe ta ba. Shi kuma addini gaba ɗaya annabi ya ce addini an nasiha, gaba ɗaya addini nasiha yake tafiya. In kaga mutum zai kuskure, dan uwan kana da gudunmawar da za a gaya maka yi gyara, ka gaya masa. In ya karɓa ka samu lada, ya samu lada. In kuma ya ki, kai ka samu ladan niyya ka gaya mashi, kuma ya samu alaki. Shi yasa kaga yana da kyau gaskiyar magana, musamman sawun nan kullum ana magana a kansa. Duk sallar da ba a daidaita sawunta ba, wallahi sallar ba ta ba. Haka shi manzon Allah ya faɗa. Na sha faɗa na ce in aka tsaya sawun sallah, annabi alaihi salatu wasalam ba abin da yake kallo sai sawun ya gyaru. Idan sawu ya daidaita sai annabi ya zo ya kalli kafa, in ma ka fanɗara ka sai ce miƙar da ita kalli alƙibla. Ana so ƴan yatsunka na kafa su kalli nan alƙibla zalla, inda jikinka nan cibiyarka ta kalli gabas, goshinka ikalla, to ƴan yatsunka ma na ƙasa ka yi haƙuri ka daure, ba sai ka fanɗare su, ka san haka wasu ke yi su kalli haka. To aka miƙar da su ka haɗa da ta wancan ɗan uwan naka. In annabi ya kawo wannan sai ya ce ɗan gyara ma, in ma kafa taka aka take sai ya janyo ta wannan ta tokaro taka sannan ta tsaye da ita. Haka ma'aiki yake. Sannan iganan ɗinka in ya gota sai ya daɗa gyarawa. In ya shige gaba za a tada ya kama, in ya shiru sai ya ce ku tsaya, wane ƙirjinka ya fito, ɗan mai da shi kaɗan, sai ka mai da wannan ƙirjin naka. Wane kai ma na ga naka ya fito, wane gyara mayafinka. Wannan sallar ita Allah ice da ni a rinƙa yi, ita ce karɓaɓɓiyar sallah a gun Allah, Daidaita Sahu kenan. Kai wani lokacin ma sai ma'aiki ya zo ya yi haka da idansa guda ɗaya, ya hango sau ya ga ya miƙe ba karkacewa ya daidaita, sai ce alhamdulillah, Jibril ya ce da ni haka mala'iku suke sau gaban Allah. A wata ruwaya ma sai ya kama kafaɗa ɗaya annabi in yi haka ya ga tun daga wannan har na ƙarshe kowa motsi ke, sai ce alhamdulillah, sau yayi yanda Allah yake so, mun yi abin da muka kuskure Allah gafarta mana, a tada iqama. Haka yake yi. To amma kaga mu yanzu sai kaga an samu matsala, ga yanda abin ya kamata a yi, kowa sai ba ra'ayinsa, kuma wannan ra'ayin shi addini ba ra'ayi ba ne.
Me manzon Allah ya karanta, me Allah ya ce ayi, akan nan ake so a tafi. Saboda haka wallahi yana da kyau a sawun nan a rinka daidaita shi daidai gwargwado. Kuma ba a buƙatar liman bai ruku'i ba ka yi, bai ɗago ba ka ɗago, in ya sujada ka yi, in ya ɗago ka ɗago, haka ake. In ya sallama ko baka gama tahiyya ba kai sallama, magana ta ƙare. Ka san wani ya ce sai ya gama daidai, a'a, iya inda ya tsaya kawai kai. Dama sai aka ce abin da imam ɗinka ya kai kawai, abin da aka baka umarni kenan. Ba a buƙatar sai ka tsaya ka gama taka tahiyyar sannan kai sallama. A'a, yana cewa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, kai ma sai kai, shikenan. Iya wacce ko sa ka ce attahiyatu lillahi azakiyatu lillahi, sai ce assalam, kai ma ce ne assalamu alaikum, assalamu alaikum. Duk abin da yayi kayi yana kansa. Saboda haka yana da kyau ƴan uwa wajen sawun nan mu daure mu rinka daidai gwargwadon ɗabbaka shi, ya fi komai a cikin sallah. Allah ya samu dace.
Bari mu dan ƙara guda ɗaya dai, da yake dai tambayan akwai yawa da lokaci na ɗan ja. Tambaya na gaba ce, malam, nukan ga mutane dan abu kaɗan sai su ɗau mutane da gaba, yawan gaba ya yi yawa akan makallawa, yana buƙatar a ƙara jan hankalin mutane akan maganar dai gaba nan.
To, an sha faɗa, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce babu kyau musulmi ya rinka gaba da musulmi, babu kyau makoci ya rinka gaba da makocinsa, babu kyau ɗan uwa ya rinka gaba da ɗan uwansa. Wani malami Ibrahimu Ibnu Adahama, babban malami ne na addinin musulunci, Allah ya saka masa da alheri. Suka zo suka ce, ya Ibrahimu, malami ne mai ba da fatawa, ya za mu yi ne? Wallahi an yi addu'a, an yi addu'a, shiru. Sai ce wallahi gaskiya ne, abu guda 10 ne ya hana Allah ya amsa muku addu'a. Suka ce to ya Ibrahimu, kar ka gaya mana sai ranar huɗu ba a Juma'a ka fito da wannan abun guda 10 dan a gyara. Sai ce to in gaya muku yanzu mana, in na manta baka lokacin. Suka ce ai za mu tuna maka. Sai da izo ranar Juma'a a huɗu ba sai ya rubuta wajen da yake ita huɗu ba sai ka tsara ta, ba lalle sai waccan za ka yi, a'a, kai akan ka ɗaki sai ka ga mutane a zamanance me suke na kuskure, sai ka zo sai ka tsara huɗu ba ka kai ma ka hadisai ka sa annabi ya ce kaza, ma'aiki ya ce kaza, nan Allah ya ce kaza, ka dan burbutar sai ka haɗa huɗu baka. Dama ce huɗu ba ba na abu ba, ba a ce sai lalle huɗu ba kaza ita za ka yi ba, ta fi kala dubu, duk wacce ka kuma ta yi huɗu ba ce ta Juma'a. Saboda haka wannan ta sa ranar Juma'a da ya zo ga kaɗan daga ciki, yace abu na farko, gabar da take tsakanin makoci da makoci, shi yasa Allah ya ƙi amsa addu'a a wannan garin. Na biyu, gabar take tsakanin musulmi da musulmi na rashin magana, wannan ito ya ɗauke kai, wannan ito ya ɗauke kai, bayan ma'aiki ya ce hajarul muslimi akhahu ka safaki damihi, ƙauracewa ɗan uwanka musulmi kamar ka zub da jininsa ne. Wa ya gaya ma wannan? Manzon Allah ne ya gaya ma wannan magana. In kai mai jin magana annabi ne, to wallahi ba za ka so ga wani mutum wai ba kwa magana da shi ba. A'a, in ya ma laifi ko ma kuskure, kawai kallaci annabin ka bi shi dan annabi. In ma zai ce ka ji tsoro, na ji tsoron ai maganar ma'aiki na riƙe, to ka je na ji tsoron ka, ni annabi nake wa kawai, domin ya isa min da sako. Ko ma'aiki ya ce duk ranar Juma'a ana gafarta mutum 70,000, badda wanda ba sa magana tsakaninsu, ba za a sa shi a ciki ba. Ko mala'iku za su rubuta, Allah zai ƙyale su hatta yasdaliha bainahuma, sai sun gyara tsakaninsu. Idan mutane guda biyu ba sa magana, za su iya janyo alƙarya matsala a cikin wannan alƙaryar. To sai ka sama unguwa sama da mutum huɗu ma ba sa magana da junansu. To kaga me amfani irin wannan? Sannan malamin ya ci gaba da cewa idan aka ɗauki gawa, ɗan uwanka ne mutu, sai aka tafi makabarta, aka je aka tona rami aka saka shi. Yace tunda aka tafi za a fara surutu, a je saka shi a yi surutu, sannan idan aka to hanya a yi surutu, a yi da wasu ma a hanyar. Yace in an zo zaman makoki a yi ta hira, a yi ta surutu, maimakon an ce alhini za ka yi, kai ta kaba kwana 3 in abokinka ya mutu, ko babanka ko wanka ko ɗan uwanka. Haka aka ce kai ta kaba kwana 3 shine abinci ka ji ba daɗi, riga ba za ka sa mai kyau ba, wanka sai dai kai dan tsafta, kayanka ka sa ya gaggu, kana cikin wani hali. Da abin da aka ce a kenan, in ka ci abinci loma ɗaya ka ji ya ishe ka, yanzu ko sai ka cika baki da shinkafa da faduka. Dan uwanka yana can kabari yana ɗaukar hukunci. Wallahi ice to wannan abun, rashin tsoron wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da yasa addu'a ku ba ta karɓuwa. Yace sannan mutuwa ba ta yi muku wa'azi. To irin wa'annan ya lissafa, ya lissafa, ya lissafa, ya kawo ɗaya daga cikin wa'annan cewa rashin magana tsakanin makoci da makoci da tsakanin musulmi da musulmi. Kuma aiki abin da ya ce al muslim lil muslim kalbunyan yashahidu ba'dahu ba'da. Ma'aiki ce wallahi musulmi da musulmi ku sani fa kamar gini ne, shashin sai yana ƙarfafa shashi. Aka gina nan da nan da nan sai ya ɗauki sama, amma can ya faɗi nan ya faɗi, komai ya lalace. Ko zai ɗauka?
To haka in musulmi wannan baya son wannan, wannan ba, duk sai kanku irin rabu, Allah duk sai ya ƙyale ku, a haɗa ku da bala'i kuma a kasa janye, Allah ya ki janye muku, ku ta addu'a shiru, saboda mai wancan abin da kuka saki na Allah shi ma sai ya ƙyale ku. Saboda haka wallahi babu kyau musulmi irin ka fushi da musulmi. Me aka ce in ba kwa magana da mutum, kai masa magana ɗaya yaki, wani biyu yaki, ka toye haka kace wani salamu alaikum yaki, sai aka ce ka je ka samu wanda yake jin nauyi ko yake jin tsoro. Ba a ce wai ka ƙyale shi ba, dan na ji wani ya ce wai kai ma magana so uku yaki wai ka rabu da shi. A'a, ba haka manzon Allah ya ce ba. Sai ya ce ka nemi wasu a unguwar manyan mutane masu faɗa aji, ka ce wani kawai daga mun yi kaza da shi baya mun magana, na yi na yi na yi ne sallama yaki, amma don Allah ina so a shirya mu da shi. Su kuma to ka ɗora wani nauyi ƙato a kansu. Aka ce su tashi zai su nemo shi, su kira ma iyaye a zo a zauna, kai ko me maka? A kawo masa hadisi na ma'aiki, a kawo ayar Qur'ani, a ji hankalinsa. In ya ƙi to annabi a nan ya ce a ƙyale shi, fushin Allah yana nan a kansa. Shi kuma mutum ne ya zo fadar annabi kawai zauna, annabi kalle ce kai tashi ka fita, tashi ka fita. Ba a taɓa je annabi ya kori wani ba sai wannan mutumin. Hankalinsa ita ce ya Rasulullah, in ce fita, na ce sauri ka fita, fita bakin masallacin nan, fita can ya tsaya. Sai annabi ce da wani sahabi ce je ka ce ya tafi gida kai ya ƙara zuwa nan masallacin. Kuma gashi na takau musulmi ne, mai azumi a gaban annabi, mai yawan sadaka, mai yawan kaya ɗaya gaban annabi, kuma ya ga annabi ya kore shi, yake ta mamakin wannan abu. Sai yake cewa da sabai, to Allah me ya dalili? Aka ce ka je ka samu Aliyu dan Abu Talib ko zai gaya ma. Ita ba gidan sai dai Aliyu tambaye, sai ya ce eh gaskiya ne, tunda ka ji ya gaya ma wannan akwai wani zunubi da kai ko da makocinka ko da ƴan uwanka ko da wani abokinka. Ya shiru ice eh gaskiya ne, akwai wata ƴan uwan ba ma magana da ita, amma fa fitinanniya ce ne, ta haɗa mun wuta ta mun kaza. Ice to ka je ka tambayi annabi kuma, amma tun da ya ce ka koma mun masallaci ka bari sai ya taho hanya ko za a wani gun ka tare shi. Haka aka izo ya tare manzo Allah ce Rasulullahi menene? Yace wannan ƴan uwar taka da bakwa magana da ka shigo masallaci na gani na zunubi ine ma rawani zai cika masallaci sa na kore ka. Kuma ka san in ya shafe ka mun sai ya shafi na ciki. Musiba in ta to akan mutum ɗaya in kuka zauna duk gama za ta yi da ku gaba ɗaya. To daga nan bai zai sami ƴan uwarsa ta ga ya shiga ya gaida ita tana fuffuzgiya ina cewa annabi ne bai ce in zo miki magana, kuma na zo ne mai kina ɗauke kai kina kaza. Ta ce to kakkai ma ita a ki haƙuri. Duk fushi irin nasa idan ne saboda bin maganar manzon Allah. Dan da nan sai ga ya tarkata kayanta ya wanke mata na sawa, ya wanke mata kayan wanke wanke, ya mata shara. Ta ce to ka je na yafe maka, wallahi da na yi niyya sai mun je gaban Allah da kai. Kanwar uwarsa ce ubansu ɗaya. Da ta fushi da shi can Allah sai ya fushi da shi, aka nuna manzon Allah irin zunubin ma. Sannan da idan gaban annabi zauna sai annabi ce yawwa ka ga yanzu ka zama mutumin kirki, matso mu gaisa. Suka gaisa da annabi, har annabi ya ɗau dabino ya bashi. To shi yana da mai magani kuma su suna bi da annabi ya ce kaza sai abu shikenan. Cuta ce ga ta to ga mai magani yana danka ma karɓi ka sha ka warke. To shi sa mu ko me zai isa mana shine irin wannan. Me annabi ce kaza ne da kaji shikenan, kana da wanda ba kwa shiri ko ƴan uwa ko waye, in ka ce zaka daka ta abin da wani ya ma wallahi da kowa sai kun bata. Tattarawa ake kawai a yafe. Allah ka sa mu dace. Masha Allah.
Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara mana rufin asiri duniya da lahira. Masu ba da gudunmuwa akan wannan lamari don ganin cewar al'amarin ya ci gaba, su ma Allah ka musu tukuici da gidan aljanna. Saboda haka bayan wannan masu sauraro su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara mana imani, Allah ka ba mu imani sabiti, tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salati 10 ala nabi. Mu malaman mu da ƴaƴayen mu da surukan mu da suka gabata, qul huwallahu Allah jaddada rahama gare su.